Na'am.
Ya garin?
Lafiya lau.
An ƙara so ke.
An ƙara so. To, abin da aka saba ne. Gashi. Kai ko ɗan talle. Ka ƙara mana kuɗin naira 20 20 akan wannan farashin ba.
Ni ba wata ko sisi ba zan iya ƙarawa kawai in ba za ki siyar ba ki tafi. Ni fa wannan kayan siya nake ajiye su, ga nan na siyo daga kasuwa.
Ka san fa komai ya tashi ɗan talle.
A to in ba za ki siyar ba karɓi abin ki je, kayan daga shi nan ina da shi. Ba ma wani shiga yake taimakawa fa nake siya.
A'a, me ya zafi nan karɓi kaya na to na iya ba ni kawai.
A to ai da kin zo za ki zo min da wani zance ne ya Taimakawa fa ake siyan abin nan.
Kai. Ba ɗan talle, yau da gobe ana abin nan kullum.
Kayan ba to bayan kayan ba shiga yake ba hajiya.
To shikenan.
Ba matsala. Sai kin kawo wani ke.
To Allah ba da sa'a. To Allah ya taimaka.
Dan talle, dakata mana. Wai ba dai fita za ka yi ba.
A ba fita zan yi ko ce ta zo ta kawo.
Ya aka yi taliyan muka samu.
Waye muka samu?
To an samo kaya ke.
Eh.
Kin sani ba farashin fa kamar na kullum ne.
Dan talle kullum ba za a ɗan kara ko kaɗan ba, ko 10 ne ka kara.
Wallahi shi ba ma ya ƙarawa.
Ni ba zan iya ƙara ba, ni fa kayan nan fa kawai taimakawa nake siya.
Talle ko goma goma ne.
Dan ba siyowa yake ba, ko naira 5 ba zan iya ƙara miki. Kawai wannan ma zan karɓa ne in ajiye kuɗin.
Kawo mu tafi kar a gan mu mu.
Sauri muke.
Gashi, ku je sai an jima.
A'a, 100 ba ka ba da ina na.
Kayan ne fa kawai siya muke ba wani daraja yake.
To mun gode.
Taimaka muku ake.
Zo gurin aiki zo. Dan talle.
Jafiya aka yi. An soke.
Gashi nawa zaka siya?
Wani irin nawa zan siya? Ai kin san farashi. Naira 100 100 ma.
Ba dan talle, naira 100 100 ka tausaya mu ko saboda ƴan yaran nan mana.
Ni ina ruwana da wani yaran ki, harkar kasuwa ce. In ba za ki siyar ba kawai ki karɓa abin ki zuwa.
A to ba ni ba komai, ba komai, ba ni.
Kayan nan fajiya siya ake kawai ake ajiye, ina da su fa.
A shi magana ai ta kare, ya na iya da samarin kakata, ba ni kuɗin jaraba.
Na je kasuwa na siya, ina da su. Kawai siya nake ajiyewa.
Dan kai dai kaga kai kaɗai ake kawo shi yasa tashi ku tashi mu tafi.
Ba wani dan ni kaɗai ake kawo ba tare kayan nake ba ai ba shi kayan ke.
Hello, ya aka yi abokina? Kwana biyu ya gida ya jama'a. To shikenan ba damuwa. Eh, ka bari zan kira ka. Yawa. Yawa, ina jin ki kika ce me?
Da Allah taimako nake nema, ka taimaka min da kuɗi in siya abinci, in ma kana da abincin kawai ka bani ni.
Haba baiwa Allah. Yadda kike kyakkyawa haka, kalle ki san kowa kin wanda ya rasa a ce kin fito kina bara. Ki duba nan gidan, gidan babana ne. Wannan gidan da ake fara gina wannan gidana ne, in an gama nan zan koma. Nan kuma da kike gani guest house ne, in baki suka zo a nan ake saukar su. Yanzu haka kin san me zai faru?
To bawan Allah, ya za a yi da
Ki shiga cikin nan, idan kika gama hutawa sai in baki komai.
To bawan Allah, ya mutum zai yi da ƙaddarar da Allah ya ɗora mai?
Idan kika ce kaddara, kamar baki sa'ar zuwa wuri na ba kenan. Ai kaddara in mutum kika ji yana nadama kaddara to bai samu abin da yake so ba. Ina sake jaddada miki abin da kika zo nema kin samu. Yanzu ki shiga nan gidan, idan kika yi wanka kika huta sai in dora miki yadda kika ga.
Ban gane me kake nufi ba.
Abin da nake so ki kajiyar gari. Abin da nake so ki sani shine idan muka shiga nan, in dai har zaki biya min buƙata ta a matsayin ki na kyakkyawar yarinya, kalle ki kamar gwatan dankali, to ni ma in Allah ya da buƙatar ki sai dai in ce jamilin jiddan.
Kai irin naka imanin kenan? Ka yi amfani da raunin makaskanta don ka tozarta su?
Haba baiwa Allah, sai ka ce ba ƴar kwalta ba.
Ban gane me kake nufi ba, me ya kwalta kuma?
Abin da nake nufi shine mu shiga ki yadda na umarce ki in biya buƙata ta, ki ma ki biya bukatunki, shine kawai abin da nake nufi.
Haba bawan Allah, kai irin naka imanin kenan? Ka yi amfani da raunin makaskanta don ka tozarta su? Baka da ƙanne? Baka da yayye? Idan aka yi masa haka zaka ji daɗi? To ka ji tsoron Allah.
Ke ba kawai kin zo nan ba ne dan ki mun wa'azi. Idan wa'azi ne daga bakara har zuwa nasu duk suna kaina. Wannan biyan buƙata ta ne da ni da ke. Idan kika biya mun buƙata ta, ni kaina zan biya miki bukatu. Ki duba duk Yanda na fara miki establishment ɗin gidajenmu, wannan abu ne na alfahari.
Allah ya shirye ka.
Wane irin shiri kuma? Ga pickup, ga wando, ga jeans, ai a shirye nake. I wanna do like do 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 do.
Yaya, na gaji. Wallahi na gaji da wannan al'amari. Ban san mutane me suka zama ba.
Wai me ya faru ne? Amina, tun ɗazu wannan kalamomin kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru.
Na gaji wallahi. Duk mutumin da ka je ka tunkara sai ya gaya maka maganan banza. Wani ma baya tunanin halin da kake ciki, sai ya ce zai neme ka da alfasha. Wani wace irin rayuwa ce?
Alhamdulillah, sai mu gode wa Allah da ya da mana da ke gida lafiya. Amina, ki haƙuri. Din ni na ja miki wannan. Da ban ja miki ba, da haka bai same ki ba.
Don me za ka ce haka? Yaya.
Da ina da lafiyata da ƙarfina, ai dole in je in samu aikin da zan yi, in nemo abin da za mu ci, ba tare da ke kin fita kina wannan abin da dukkanmu ba masu ba.
Ka daina faɗan haka. Allahn da ya ɗora mana ya san da mu, kuma shi zai yaye mana. Da ƙyar na samo 200n nan. Gata.
Ki riƙe a gurinki, Amina. In ya so ko gari ki nemo mana a haɗa. Ya ishe mu insha Allah. Sai mu gode wa Allah ma da ya ba mu wannan ɗin da za mu samu abin da za mu ci.
Amma yaya, ina tsoron wani abu. Ina tsoron faɗawa cikin wata halaka.
Ki daina faɗar wannan maganar, Amina. Ki daina. Insha Allahu ba za ki taɓa kaucewa daga kan wannan hanyar da kike a yanzu ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mana. In Allah ya yarda, cikin ƙudurarsa ba za mu taɓa tozarta ba.
Mata zalla.
Ina jiye miki ran da zaki zo kina da na sani.
Au, baki ma kake mun?
Ba baki nake miki ba.
A'a, gashi kuwa? To wallahi aniya bi aniya. Eh, aniya makomiya wallahi tallahi. A'a, to ta Allah ba taka ba.
Lami, ina baki shawara, kar ki yadda ki kai ni bango. Domin duk lokacin da kika kai ni bango, zan aikata miki abin da za ki kasance cikin da na sani. Kuma ni in yi amfani da shi a matsayin abin da zai faranta min da kimin ba daidai.
Lawan lawan kenan. To ai duk abin da ake yi kai kake jayowa. Tunda in ka yi abin da ya dace ka faranta min, wallahi tallahi ba za ka ga an samu wannan matsalar.
Lami, Lami, ni kike kira da lawan lawan kai tsaye ba girmamawa ko? To ki sani Lami, kare ma da ranarsa.
Kwarai kuwa sosai ma.
Ubangiji Allah ya shirya.
Wallahi amin. Ka ga da wannan ka faɗa ma tun farko wallahi ya fiye maka amfani. Amma ka zauna kana wani kama kama, ka faɗi wannan ka faɗi wannan magana ma da ba ta ma da makama ba kuma da ta wani amfanin saurare a gurina.
Duk Maganar da aka yi ba makama a gurin ki kenan. Baki ji ba. To Ubangiji Allah ya shirya mu.
Amin. Amin. Da shirye mu gaba ɗaya. Ku rinka sa min jaye.
To, yau ita ce ranar da muka yi na karɓar kuɗi na haya. Amma na zo kuma kin ce min gazance gazance. Ya kuke so in yi ne? Idan ba ku da kuɗin nan ku tashi sai in sa wasu mana. A haka ake abubuwa?
Na yi tunanin kafin ka dawo zan haɗa maka kuɗin ka cas kamar yadda ka buƙata. To kuma sai bayan da ka tafi sai muka dinga haɗuwa da matsaloli iri-iri.
Kin ga ni ba na son matsalar ku ta shafe ni, wannan bai dame ni ba. Kin gane ko?
Haba yaro, in Allah ya yarda ba za ta shafe ka ba. Mu ma da ta shafe mu, ya Ubangiji Allah, ya Rabbi ya samawati, ya mai kowa ya mai komai, ya jirzalali wal ikram, ya kafi ya shafi ya alimi ya azizi ya gaffar. Allah Ubangiji zai yaye mana mu ma matsalar mu insha Allah. Ka ƙara haƙuri, ka ƙara mun koda kwana biyu ne.
Tabɗi jam, har zuwa wani lokaci kuke son in tsaya jiran ku akan wannan kuɗin? Kin ga ni fa ina lalura da yasa nake buƙatar wannan kuɗin, saboda haka ku san yadda za ku samu kuɗi na. Idan ba haka ba za ku fita ku bar gidan nan in sa wasu 'yan hayar. Shine magana na gaskiya.
Yaro, kai mana alfarma. Da yadda Allah subhanahu wa ta'ala komai zai daidaita.
To shikenan. Ina so nake faɗi da bakinki zuwa wani lokaci zan zo in karɓi kuɗi na.
Da zarar na samu zan baka, ko da a ce ban samu kuɗin duka ba. Ai da hanau aka ce gara mannau ko?
Zan ba ku sati 3.
To.
Idan na dawo ko kuɗi na ko kuma ku tashi ku bar gidan nan. Dan ba wani daɗin baki da za ku sake min. Kin gane ko?
In Allah ya dama za ka samu kuɗinka.
A to ni dai na faɗa. In ban da darajar malam da ban taɓa samun matsala da shi ba, da tintin na makora kare a gidan nan.
Mun sani ka yi haƙuri.
To shikenan.
Da wani zai shigo namiji kai. Oh.
Umma, lafiya na ga kin fita, kin dawo kuma fuskar ki kamar ranki a ɓace.
Mai karɓar kuɗin haya ne ya zo.
Ya kuka da shi?
Cewa ne masa ya yi haƙuri, ba mu da kuɗi. Ya ce shi sam ba zai yadda ba, za mu ba shi. Sai ya ce shi sam idan har ba za a ba shi kuɗin shi ba yanzu, tunda lokaci ya yi, to tabbas sai dai mu bar mishi gidan shi. In ya so zai zuba wasu 'yan haya a cikin gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, ki kira ɗan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Wani ɗan Asabe?
Yaron Abba.
Salamu alaikum.
Je ki gani ko shi ne yanzu.
Alaikar salam. Da Asabe kai ne?
Eh, ni ne.
Sanda zuwa.
Yawwa, Hajiyan tana ciki ne?
Eh, tana cikin shiga.
To. Assalamu alaikum.
Dama yanzu nake zancen ka. Sai gashi kuma Allah da ikonsa ka zo tun ban kai ga kiranka ba. Maganar kuɗi ce ta taso mana. Shi na ce bari in ji ko za a samu wani abu a wajenka. Saboda waɗanda muke haya a cikin gidan nan nasu su suke da buƙatar kuɗi, sun ce ko mu ba su ko kuma mu tashi.
A gaskiya ranki da yanzu dai babu kuɗi. Saboda ita kanta motar ma wajen kwana 3 ban hauta ba. Kuma yanzu ta ci gyara, kuma gashi ba ni da kuɗin da zan gyara.
Dan Asabe, baka kawo mana kuɗi ba, Kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Ranki daɗe, ai ban yi aikin ba ne. Dan da na yi aikin to a ciki nake so in ɗauki kuɗin gyaran in je in ɗan yi gyaran sai kuma in kawo miki ragowar. Kin dai san matsalar tsohuwar mota yadda take. Duk kuɗin da na yi aikin da shi ta cinye a wajen gyara. In kuma Allah ya taimake ka ne ta ɗan injin ya zauna, to shine fa za ka ɗan samu kai ma abin da za ka ɗan fuskan ɗan yaga yaga a ciki.
To, nawa ne kuɗin gyaran?
3,000 ne.
Bai samu tsohuwar ba ma. Arziki ne samun tsohuwar mota ko?
A haka ne.
Yawwa. Wani ma bai samu ba.
Haka ne, haka ne.
Sai dai a ta dai lallaɓa dai a gyara dai.
To ba komai, insha Allah za a je a gyara kuma za a samu kuɗin Allah da eh fadalla.
Eh, a lallaɓa ta muna samun na rufin asiri ciki. Ga 3,000 nan. To Allah ya taimaka, Allah ba mu sa'a. Allah ya tsare. Yawwa, ƙoƙarta. Kin ji shi kuma da abin da ya zo ko?
Umma na ji, amma ni wallahi ban yarda da abin da ya faɗa ba.
Me yasa?
Umma kenan. Mutanen da kuna da karamci. Ko ga wanda ya muku tsiya ne.
Haka ne.
Amma idan kika saurari yadda yake magana, za ki gane cewa ƙarya yake yi. Kawai ya yi amfani da hakan ne domin ya ci haƙƙinmu.
Farida kenan. Ku da kuka yi karatun zamani ko kuka san haka. Amma ko me yayi? Ya je shi da Allah. Duk wanda ne yayi nagari kansa yayi wa. Ni dai na san Ubangiji baya barin hakkin wani akan wani. Kowa yayi nagari dan kansa.
To ya kuka da su?
A an gama komai. Ga su. An karɓo ma?
Amma dai abun nan abun dubawa ne.
Me abin dubar?
Fi sabilillahi baka ba su ba kuma karɓar musu.
To kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai. Ai dama kai ka san yadda abu harkar nan take. Me a ciki kuma?
A ji tsoron Allah.
To
Ka san fa dukiyar nan ta marayu ce.
To na ɗauka ta hawainiya ce. Ni za a gaya marayu? Ni kuma dama ban ce ma fa dole ka karɓa ba a kuɗin. Na karɓo ne in ka za karɓa in ba za ka karɓa ba dai shikenan ni zan fita da fitata.
Shikenan kan gaya ma gaskiya.
A to ka ci gaba kaga ni fa dama ba fa ni na nemo ka ba na ce ka zo mu yi aikin nan. Kai ka ce za mu tafi in ka ga ba za ka iya harkar nan da ni ba ka je ka samu wata motar ku tafi. Ni ko sai in samu wani mu tafi. Kai ni kaɗai ma ba zan yi aikin nan ba sai da kwandakto ba. Yawwa.
Akan ina gaya ma gaskiya. Shikenan ni dai ba zan ci komai a cikin kuɗin nan ba.
Dama ba na so ka ci wallahi. Da so ne ma nuna ma ba haka ba ne to amma tunda na ga ma kai abun naka abun nan ne kaga mu tafi kawai mu yi aiki in za ka yi in kuma ba za ka yi ba to in kama gabana. Za ka?
Inna lillahi. Oga, ka buge harike da Ka buge ta oga.
La ilaha illallah. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Oga sai da nace ba. Ba a hankali. Wani hankali ba a gudu nake yi to.
La ilaha
Banza gudu nake to. Ba hankali nake tafiya ba.
Na shiga uku. Wayyo Allah na. Don Allah da Allah ku Oga yanzu a zabi.
Ku taimaka min kai ta asibiti don Allah ku taimake ni wallahi. Gashi nan, gashi nan, shine wallahi, shine wannan wallahi. Mary ya gashi nan. Gashi nan. Shine wannan, shine wallahi shine.
Asibiti ranka ya daɗe. Tsautsayi ne. Tsautsayi ne.
Wallahi kai ne, kai ne, wallahi kai ne. Ba zan yadda ba wallahi Allah.
Wuce wuce.
A zage zogale, a zage rama, a zage zinta.
Umma! Umma! Umma!
Ke me ya fara haka ke nishi kina abu babu sallama, kina ya mace yar musulma, ki shigo gida ba sallama kina haki, kin sa gaba na faɗi, me ya faru?
Umma, dole ce ta sani na shigo.
Dole me ya faru? Ba ki mara sallama ba.
Dan Asabe ne ya je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Wani dan Asaben?
Dan Asabe dai direba.
Kin tabbata shine?
Shi ne Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammad. Ɗauko mu gele na mu tafi. Suna gun yan sanda?
Suna can.
La ilaha illallah. Sanadin motar mu an kashe yaro. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Sallallahu alaihi wa sallama. Inna lillahi. Taho taho mu tafi, taho taho.
Malam, yanzu ya kake ganin za a yi?
Ranka daɗe, ni ba na ja da ikon Allah. Ka fahimce ni? Saboda haka haƙuri shi ya bi min alkhairi. Ina buƙatar cewa ku bani gawar ƴata in je a yi mata jana'iza. Abin da ya fi min alkhairi kenan.
Yanzu Malam Lawan, irin wa'annan mutane suna aikata laifi irin wannan ana cewa a haƙura. Ai zai ba wa mutane damar su riƙa aikata laifuka irin wa'annan.
A wannan tsakanin hukuma ne da mai laifi. Tsakanin su ne bai magana ta bace ne ranka daɗe.
Ban gane kafin la ba kana nufin ka haƙura kenan?
Tuni na ba wa Allah na haƙura.
Malam, da zan baka shawara ka ɗauka.
Na'am. Eh.
Ka tsaya ka ƙwatar wa ƴar haƙƙinta. Shi zai nuna kana ƙaunarta.
Yallaɓai, lokacin da Allah zai ban yarinyar nan bai yi shawara da ni ba. Don kuma zai ɗauke ta ta koma gare ba zai shawara da ni ba. Don haka na haƙura na yafi na hau masa.
Shi kenan. Alhamdulillah.
Na haƙura.
To yanzu tun da ka ce kana so a baka gawa ƴarka, ka je ka sallace ta. Sai ka je wajen DPO, iya san ganin ka.
Ya?
Ka je ga DPO abin da ya faɗa shi kenan sai a aiwatar.
Babban ku?
Eh, ina ciki.
Ya ce in ka zo dama a gaya maka ina son ganin ka.
Yawwa, ranka shi daɗe, kaga wannan abin ba daidai ba ne, ko ba gaskiya ba? IPO nan da ka haɗa min da shi ne nawa yake. Sai jinkiri ake yi, wannan IPO ɗin da ka haɗa min da shi, kamar baya son aikin, sai jan ƙafa yake yi. Yanzu a ce saboda Allah motar nan daga nan Kano ta tashi, ba ta ƙarasa Lagos ɗin ba, a nan gada Jaba, a nan aka ce fa an nemi awakin nan an rasa. Sai motar, kuma motar ma an yi a ba da belinta, an gagara ba da belinta. Ka gani? Yanzu wata fa 3 kenan. Yanzu motar nan da a ce ta dawo da yanzu ta yi sawu ya kai 4.
Gaskiya ne. Abin da nake so da kai, kai haƙuri Alhaji. Matsalar da ka wajen yaran nan ne. Amma ba komai, in Allah ya yarda za a baka motar ka.
Ya kamata a ce a sauri a sallami motar nan. In fa ni fa bana fa son tashin hankali ne, amma wallahi akwai lauyan da ya ziga ni, bari mu lauya. Ya ce da ni idan aka zo wallahi za a iya in aka kai ƙara sai an biya arrears na zaman motar da ta yi. Wallahi zaman da ta yi na wata 3 sai an biya ni. To amma ni ba mai son tashin hankali ba ne, kuma bana son kuɗin ruwa.
Ba komai Alhaji, kai haƙuri. In Allah ya yarda da yamma in ya shigo zan gaya masa a saki motar nan taka.
To dan Allah dan Annabi ka taimaka.
Yau kar ka damu. Kar ka damu Alhaji.
Wa alaikum salam.
Kai haƙuri tunda ka zo ka gaya min.
A'a, Lawan.
Alaikum salam.
Na gajiya. Kuna lafiya? Kaka himma kwana da yawa.
Wallahi.
Kwanaki nake jin labarin ka lokacin zan tafi Shagamu.
Eh wallahi.
Da sannan cewar DPO sai an jima.
To shikenan, kar ka damu Alhaji.
Na gode sai na ji.
Eh, kar ka damu Alhaji.
Dan Allah dan Annabi ayi ƙoƙari.
Ba damuwa ai, ba damuwa.
Eh, ai kana da lamba ta ko?
Ina da ita ai.
070 ɗin nan. Yawa to na gode.
Eh, ba komai, zan kirawo ka.
Na gode.
Zan kirawo ka in Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Na gode. Sai an jima mallam, a fito lafiya. A fito lafiya.
Malam, barka da na gajiya.
Na ranka daɗe baka dai. A aiki.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Lafiya lau ranka daɗe. Wato ranka daɗe. Ranka daɗe, abin da yake tafe da ni. Na zo ne maganar yarinyar nan na yafe. Domin Ubangiji dama ya kaddara cewa ba za ta kwana a duniya ba.
In aka yi haka ya yi daidai kenan?
Alhamdulillah, a gurina alhamdulillah ya yi daidai wallahi ranka daɗe.
To shikenan, in kai ka yafe, mu 'yan sanda ai muna da haƙƙi.
Iya.
Mu ba mu yafe ba.
Na.
Dole za mu yi bincike akan wannan abin da ya faru.
Yana da kyau.
Wannan ai ganganci ne mai.
Haka ne.
Baka fahimta ba.
Na fahimta ranka daɗe.
Yawwa, to mu muna da haƙƙi, dole ne mu muna kare haƙƙin mutane da dukiyoyinsu da rayukansu. Dole ne sai mun tabbatar da ya aka yi wannan abu ya faru.
To ranka daɗe, dan Allah ni dai a binciken kar a sako ni.
A ba komai mallam, ba komai tunda dai ka faɗi haka ɗin.
Yawwa. Eh,
Ko ba ka ba mu ka ban mana komai ina hannu.
na yafe ma ni.
A ina ji ba komai.
Yawwa.
Eh, mu muna da haƙƙi, in kai ka yafe mu muna da haƙƙi.
Eh, yawwa, ni zan ji ranka daɗe ni kar a sako ni dan yarwa Allah.
Ba komai.
Yawwa.
Eh, Allah kiyaye mallam.
Amin amin ranka daɗe.
Ka ƙyale mu da shi.
Da eh. Ba ki da mutunci billahi ba.
Dan Allah dan Annabi malam ka yi haƙuri.
Wallahi ba na hakura ba.
Na shiga uku dan Allah malam ka tausaya.
Wallahi ƙarya kike wallahi kana.
Inna lillahi wa inna ilaihi malam dan Allah dan Annabi.
Kare ya na san maza
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ina zaki? Ina zaki? Duk abin da kika san naki ne.
Dan Allah malam ka tausaya mun, na shiga uku na lalace. Dan Allah malam ka ji tausayi na. Na san ban kyauta ba, dan Allah ka bari ayi suturar yan na gaba na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk abin da kika san naki ki tafi da shi.
Na shiga uku na lalace, na shiga uku.
Ba ki ga ba ki shiga uku ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai daman na gaya miki. Daman na gaya miki. In ce kai ni bango ba in ce kai ni bango ba za ta miki kyau ba. Billahi da na gaya miki. Tunda ba ki da mutunci, ki ɗauki kayan ki fice.
Dan Allah malam kai karfa mun asiri.
Ke wa zai rufa miki asiri? Ni in rufa miki asiri? Ai wannan rufa kare asiri.
La ilaha illallah.
Billahi lazi, kar ki ɗauka zan daga miki kafa, kar ki ɗauka kuma zan baki a gidan nan. Saboda haka ni ki fita ki bar mu gidan nan kafin jin dawo.
Illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kare da.
Yo malam dan Allah dan Annabi ka karɓa da ita dan la ilaha illallah.
Na raba ki da ita. Ɗauki gawar ki je dangin ku a jana'izar ta.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Ki fita kuma kafin billahi azim na dawo na same ki a gidan nan sai ranki yayi mummunan ɓaci. Sai na ninka abin da ne miki yanzu. Billahi lazi mara mutunci.
Na lillahi wa inna malam dan ya Rasulullahi ka yi haƙuri. Wayo Allah na shiga uku yau, ina zan sa kaina yau, na shiga uku. Sallallahu alaihi wa sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, wayo Allah na.
Mata zalla ne, mata zalla, mata zalla. Komai na duniya ai da mata ke, amma su sun ware sun ce zalla ne, babu maza a ciki kawai mata ne.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.